Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙisas Hayat, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tsawon lokaci ya tsaya kallon ta da wani irin yanayi har ta fara tsoron martanin da zai fito daga bakinsa. Sai ta ji ya ce, "Na shirya." Ba ta yi tsammanin zai amsa tayinta da sauƙi haka ba. Jan ra'ayinsa yana cikin dalilin da ya sa ta sadaukar da rayuwarta a bakin ruwa domin cusa masa soyayyarta da zai kasa yakice ta ko ta ƙarfi ne. Kuma ta yi nasara a kan abin da ta nufa. Cike da farin ciki ta ce, "Da gaske kake, Jaiz?" Ya gyaɗa mata kai tare da cewa, "Haƙiƙa zan miƙa wuyana ga hukuma kamar yadda na yi alƙawari. Amma under one condition." "Mene ne?" Ta yi maganar cike da zumuɗi. "Zan fara tura musu da sharaɗina a kan ajiye makamaina muddin suka saɓa wa ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗɗa. Bayan sun kama ni daga ko'ina a faɗin ƙasar nan, gawarwaki za a taras da jinannakin mutanen da suka mutu ta dalilin saɓawarsu ga alƙawarina. Mene ne sharaɗin naka?" Ya tashi tsaye ya nuna ta da yatsa ɗaya, "Dole a aura min ke. Dole a yafe min komai, a rufe case ɗina, dole a ɗaukar min fansar abin da aka min a kan Honorable Rabe." Ya tsagaita yana kallon ta sannan ya ce, "Aurenki ko fansata ko wanke ni daga laifi, idan suka samu matsala ba zan ɗauki alhakin hakan ba, yana kansu." Ta yi shiru tana nazari, can ta ce, "Ina tare da kai akan wannan ƙuduri naka, zan adana kaina har ƙarshen rayuwata. Babu aure matuƙar ba a baka ni ba. Kuɓutarka kuma dole ne ga hukuma, don ba su da zaɓin da ya fi wannan. Shi kenan, na aje makamaina, zan fuskanci future na domin na gyara ta." Aiken Jaiz ya isa wa CP. Hakan ya ɗaga masa hankali, ya tara gaba ɗaya manya-manya daga cikin rundunar 'yan sandan Fikar. Yake sanar da su sun yi doguwar tattaunawa sannan suka yanke shawarar tuntuɓar minista da sauran manyan. Duk wani ƙoƙari da CP zai yi ya yi domin samar wa Jaiz amincewar wanke shi daga laifukansa tare da ƙwato masa haƙƙinsa da aura masa Mai Doki. Sun yi nasara a kan komai banda iyayen Farha, don cewa ya yi shi sam ba zai haɗa ɗiyarshi da wannan babban shaiɗanin ba. Ba yadda ba a yi ba ya ƙi fir. An yi kwanaki ana fama da shi, sai a ranar kwana na 9 ya yarda da daɗin bakinsu, ya amince da cewar zai saka masa hannu a takardar da Jaiz ya turo da shi. Ya yi signing ya miƙa wa CP ya ce, "Na yi hakan ne kawai don jihata, amma daga ranar da ya dawo min da ɗiyata ba zan sake ganin wahalalliyar fuskar shi ba." Ya juya gida a fusace, su dai sun ji daɗin saka hannun da ya yi, don babban abin da ya saurar musu kenan. Sun yi ƙoƙarin zana sharaɗinsa a takarda da yarjejeniya, sun amince ya miƙa kansa. Farha kuwa sai soyewarta take yi da Jaiz. Ya nuna mata tsantsar ƙauna mai shagalar da mai yin ta. Ita ma ta narke masa yadda baki ba zai iya misaltawa ba. Abba, ka kwantar da hankalinka, ba za ta mutu ba. Mu je asibitin. Mai gadi, fitar min da mota waje. Sun narke wa juna ainun ta yadda ba sa hangen komai a gabansu. Tun da ya tura yarjejeniyarsa ya baza kunnensa ta ko'ina a kafafen yaɗa labarai domin jin martanin gwamnati, amma bai ji komai ba tsawon sati 2. Yau suna zaune suna breakfast da shi, suna sauraron GKD yana ba ta a baki, ita ma haka. Sai tashar ta sako maganarsa suka saurara tare da baza na zomansu. An kawo ƙarshen tarzomar da ake yi tsakanin jami'an tsaro kan lamarin ɗan ta'addan nan Jaiz. Kuma gwamnati ta rattaba hannu cikin amincewa da sharuɗɗansa. Tana umartarsa da ya bayyana ya miƙa kansa da makamansa ga hukuma. Gwamnati ta rattaba hannu kan cewa ba za ta taɓa saɓa wa sharuɗɗansa ba. Ya miƙa hannu ya kashe rediyon tare da sakin murmushi yana kallon ta ya ce, "Finally, zan miƙa wuya a gobe bisa yarjejeniyarmu. Jibi za ki zama mallakina, haka ne?"
Ya ɗaga mata gira ta kau da kai cikin jin nauyi, yayin da gaban ƙirjinta yake dukan tara-tara. Ta yaya iyayenta za su amince da Jaiz a matsayin mijinta, sirikinsu? Ya kaɗa mata yatsunsa biyu. Ta juyo gare shi da fararen idanunta, ya buɗe mata hannunsa ya ce, "Zo mu yi murna." Ta girgiza masa kanta ta ce, "Ittaƙillah." Wani irin yanayi na jin kunya tare da sosa kai ya ce, "Na gode malamata." Suka zuba wa juna idanu cikin shauƙin so. Duk iya ƙoƙarin da iyaye za su yi da likitoci a kan Hafsat sun yi, kuma alhamdulillah ta fara samun sauƙi daidai gwargwado. Tana ɗan shan abu maras nauyi. Yau tun daga ta ga labarai da sanarwar an yafe wa Jaiz zai miƙa makamansa tare da ɗaukar masa fansa a kan zaluncin da aka masa. Ya mai da shi ɗan ta'adda, take farin ciki. Har abinci ta ci, ta yarda, ta yi wanka tsaf tare da yin hira da iyayenta da masu zuwa gaishe ta. Ummi da Abbanta ji suka yi kamar su mata duka don su kansu sun samu labarin abin da ya sabbaba mata wannan farin ciki. A washegari aka sallame ta don ta matsa wa antinta akan cewa a sallame ta, ita ta ji sauƙi. Anti Humaira ta biye mata ta nemi da a sallame su. Misalin ƙarfe 2 rana Jaiz ya iso da danƙarerriyar motarsa cikin hedkwatar 'yan sanda. Ya ɗau minti 5 da faka motar bai fito ba sai da suka gama jan ajinsu. Kafin ya buɗe ƙofar gefensa ya sako ƙafarsa waje ya fito. Ya zagaya ƙofar ta ya buɗe tare da mata umarni da ta fito. Kasancewar jami'ai ba su san shi ba ya sa ba su gane waye ba a lokacin da ya fito. Fitowar mai doki ya yi daidai da fitowar mahaifinta da CP. Suna tattaunawa domin shi mahaifinta ya matuƙar ƙaguwa da ya ga ɗiyarsa. Tun safe yake ƙorafin cewa yana ga ƙarya Jaiz yake yi, ba zai iya miƙa kansa ba. Haɗa idanu ya yi da ɗiyarsa ya saka shi rugowa da gudu kamar bai da shekaru. Ya rungumo ta yana murna yana kiran sunanta, ya ɗago yana kallon kyakkyawan matashin da yake tsaye da hannayensa cikin aljihun wandonsa. Mamaki ya bayyana a fuskarsa ya ce, "Kai ne Jaiz, asalin suna Sadiq?" Bai ga alamar kasancewarsa gawurtaccen ɗan ta'adda Jaiz ba, kyakkyawan matashi mai cikar zati da kyan sura. Kamar yadda gwamnati ta yi alƙawari, bayan doguwar tattaunawa da Jaiz, ya miƙa musu makamansa, sun kuma amince da yafe masa domin ba wa sauran 'yan ta'addar damar tuba daga zunubansu da miyagun ayyukansu. Ya miƙa dukiyarsa ga baitulmali gaba ɗaya, an kai su ga gidajen marayu da asibitoci da masallatai har ma da coci. An gurfanar da Honorable Rabo a kotu, shi da dukkan waɗanda suka taimaka masa an yanke musu hukuncin da ya dace. Alƙawari ɗaya ya rage tsakaninsa da jiharsa shi ne aura masa Farharsa. Sai dai tirjiya ta faru daga mahaifanta da sauran danginta har sai da hakan ya sa Farha kwanciya a asibiti tamkar za ta mutu. Ƙarshe dai hukuma ta dage wa mahaifin nata don kullum sai Jaiz ya sake nanata musu gargaɗinsa. Har Abid da yake bala'i a kan manufar hukuma a kan a bar ƙaunarsa, ƙarshe lallaɓa shi aka yi tare da dannar zuciyarsa. Dukkansu sun amince da ceto ƙasarsu da kwaɗayin shiriyar Jaiz a sanadiyyar Farha, shiriya ta har abada. Da wannan amincewa aka saka ranar auren Jaiz wato Sadiq da Farha, kuma gwamnati ita za ta ɗauki komai a kan wannan aure, daga fannin amaryar har fannin ango. Suna zaune a rumfar da dokinta yake ɗaure suna hirar soyayya suka ga shigowar mutum a rikice gidansu suna jayayya da mai gadi da yake ƙoƙarin mayar da shi waje. Tashi suka suka nufi gurin suna tambayar abin da ke faruwa. Mutumin ya zube a ƙasa yana cewa, "Don Allah ka gafarce ni. Laifina kar ya shafi ɗiyata. Tunda ma an yanke min hukunci ai shi kenan, yanzu na rasa aikina da matsayina. An daina ganina da ƙima, duk wannan bai ishe ka ba sai ka salwantar da rayuwar ‘yata. Yau ma ina roƙonka kamar yadda na saba ka je ka ceci ‘yata daga mutuwa da ciwon zuciya. Duk a dalilin son ka, son ka zai kashe Hafsa." Fuskarsa a murtuke da fushi ya ce, "Kai, ba zan taɓa taimakon ka ba. Duk da hukuma sun bi min haƙƙina a kanku, kana tunanin hakan zai dawo min da Sister J? Iyayena da ƙannena maza? Kafin ka koma, in Allah ya yarda gawarta za ka tarar kamar yadda ni ma na yi tozali da gawarwakin nawa ahalin." Ya juya zai bar gurin. Abba.
Ka kwantar da hankalinka, ba za ta mutu ba. Mu je asibitin. Mai gadi, fitar min da mota waje. Jaiz ya juyo a fusace ya ce, ki je asibiti? Ki je asibiti akan ceto rayuwar maƙiyana? Idan kana so na, idan kana ƙaunar Sister J, ya zama dole ka tausaya wa Hafsat. Daman kai ne? Kai ne wanda Hafsat ta shiga wannan mugun hali a kansa? Me yasa kuka ɓoye min? Shi kenan? Idan ba za ka ceto rayuwar mace mai rauni irin Hafsat ba, ka mance da ni kawai. Wani irin kallo ya mata ya ce, me? Are you in your sense? Yes, I am Sadiq bin Bakar. Shi kenan, ki je, sai me? Nothing. Ta juya ta bi bayan mai gadi da ya fice mata da mota, ta shiga tana horn wa Abba, wato Barista Tanko. Ya zo da sauri ya shiga, ta fuski motar tana da tabbacin ba zai jure ba, zai kawo kansa asibiti. Kuka sosai Farha take yi ganin halin da Hafsat take ciki, tana damƙe da hannunta ƙam ta ce, me yasa kika ƙi sanar da ni Sadiq kike so, Hafsat? Ki kalli yadda kika zama a kan son shi. Ba ki min adalci ba, ki yi haƙuri, komai ya zo ƙarshe, ki yafe min, ki sanar da shi saƙon da zan ba ki. Ya zama sirri tsakaninmu. Na ɓoye wa iyayena wannan sirrin, na roƙi likita ma akan kada ya sanar da su. Ba na son a ga baƙinsa. Ina ɗauke da cikin Jaiz a jikina. 4 months. Wata muguwar shock ta ji a jikinta, sai ta ji kamar an buga mata guduma a tsakar ka. Ta kasa ko da motsin kirki, hawaye ne ya ci gaba da wanke mata fuska. Ta toshe bakinta yayin da kuka yake shirin ƙwace mata, ta fara girgiza kai. Daidai lokacin Jaiz ya faɗo ɗakin, fuskarsa toshe da glass mai duhu. Ba a ganin ƙwayar idanunsa. Ganin Hafsat sai da gaban ƙirjinsa ya saki duka. Duk da haka muryarsa a murtuke ya yi sallama. Hafsat tana kallonsa cike da rauni ta ce, alhamdulillah. Duk da a ƙurarren lokaci na ganka, ina da wata ‘yar dama da zan ce maka ina ƙaunar ka, ina son ka Jaiz. Ina ƙaunar ka, ina ɗauke da cikinka 4 months, ka yafe wa mahaifina. Tari ya turnuƙe ta ta fara aman jini, duk ƙiyayyar da yake musu sai ga shi a kanta ya riƙo ta. Sai ga shi a kanta ya riƙo ta da dukkan hannayensa yana ƙwala mata kira, amma ina. Hafsat lokaci ya yi, kalmar shahada ta yi sannan idanunta suka yi sama. Muryarsa tana rawa ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Farha ta cakume shi cikin tashin hankali, ta kai masa duka a ƙirji ta ce, ka ji daɗi ko? Kai azzalumi ne Sadiq, ba zan aure ka ba. Ka kashe min ƙawata, me ta maka? Ta sulale a hannunsa za ta yi ƙasa ya riƙo ta. Bayan rasuwar Hafsat da wata 1 da sati 2 aka ɗaura auren Sadiq da Khadija. Tsawon wannan lokaci Farha ta ƙi yarda ta yi wata hira da shi, ko a waya ya kira ba za ta ɗaga ba. Idan ya zo gidansu ta fita ba za ta ce da shi komai ba. Ya yi ban baki, ya yi magiya, ya yi roƙon amma ba ta huce ba, sai ma tabbatar masa da take yi ta tsane shi. Ya shiga damuwa matuƙa, amma idan ya tuna ɓoye sirrinsa da ta yi, yakan ba shi tabbacin tana son shi. Sai dai shariyar ta kai maƙura gashi a gare shi har ya rame saboda damuwa. Dan ma yanzun yana cikin danginsa ne. Ɗan uwansa Khalil yana ba shi baki a kan ya daure, da an yi auren shi kenan. To bayan auren ma rikici ya ɓullo masa ba kama ƙafar yaro. Rashin mutunci kamar auren ƙiyayya, ƙarshe dai ya zuba mata ido ya ga gudun ruwanta. Da kanta ta sauko da ta ji wa'azi a kan haƙƙoƙin mijinta a kanta, ganin tana cikin halaka ya sa ta gyara kurakuranta, ba ta kuma ɗago masa maganar Hafsat da yadda aka yi ya mata fyaɗe ba. Saboda ta san za ta ji abin da zai dame ta, don ta san halin kayanta ba zai mata rufa-rufa ba. Komai sai ya mata bayaninsa filla-filla. Da kanshi ya ba ta haƙuri, ya bayyana mata cewa bai yi niyyar yi wa Hafsat fyaɗe ba, kawai ƙaddara ce ta gifta musu. Ya tabbatar mata da cewa bai taɓa fyaɗe wa wata mace ba a wanda yake kidnapping nasu, duk da ya san ya yi harkar mata. Ganin zai dinga bankaɗo mata abin da zai sa kishi ya kashe ta, sai ta dakatar da shi daga bayanan da yake mata. Ta yafe masa. Soyayyarsu suke shimfiɗawa a gidan aurensu ba kama ƙafar yaro. Maidoki ta koma aikinta na likita, ta nuna masa aikin jarida take so ta koma amma ya ƙi amincewa. Shi ne ta haƙura da ra'ayinsa da na iyayenta, shi kuma ya kama business. Rayuwarsu ta zama abin sha'awa, abin kwatance, sun samu rufin asiri cikin halal. Suna ta progressing a hankali, yanzu haka Sadiq ya mallaki properties da sai ya zauna ya ƙididdige ya iya ƙirga su. Sun haifi yaransu uku, Sadiq, Jamila da kuma autarsu Hafsat. Sun ɗaura wa Hafsat son duniyar nan a kanta, ba sa ƙaunar ɓacin ranta, saboda takwarar masoyiyarsu ce da ta rasu a kan soyayyarsu. Rayuwa kenan, babu wanda ya san gobe. Allah ka shiryar da matasanmu, ka ba su dukiya ta halal. Mahukunta kuma ka ba su ikon yin adalci don kauce wa samun matasa irin Jaiz. Bisalam. Tammat bihamdillah. Allah ka yafe mana kurakuranmu, amin. Duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari mai suna Ƙisas Hayat. Da fatan ya faɗakar da ku kuma ya.